Duk ƙwarewarsu, duk kayan aikinsu, su ta yi, amma ba za su warkar da kai ba sai da izininsa. To wannan a aikace kenan kana gani. Abu zai same ka babu yanda za ka yi, har sai shi Ubangijin Maɗaukakin Sarki ya ga dama, sannan zai kawo maka ɗauki. Kuma ɗan adam bisa jibillarsa ma haka yake, yayin da yake cikin walwala yana manta cewa akwai Ubangiji, amma da tsanani ya zo ya riske shi, nan kuma zai ƙara tunanuwa cewa ashe akwai Allah, ashe akwai Ubangiji, sai kuma ya koma zuwa gurinsa. To wannan wani abu ne da zahiri yake tabbatar maka da shi, cewa kana ganin abun da idanka, babu yanda za ka yi, kuma ka jikinka ya yadda cewa akwai wanda ya samar da wannan yanayi. To dole ka ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala ta wannan. Amma in ka zo ka kuma karanci sifofin Allah, ka yadda ka karanta yanda Ubangiji Maɗaukakin Sarki yake da yanda yake akan a wurinka, to nan kuma zai ƙara sa maka tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi ne wanda ya samar da kai daga babu, da can babu kai, shi ne ya halicce ka, ya samar da kai. To sanin cewa Allah shi ya halicce ka kaɗai ya isa ya baka jin tsoron Ubangiji Maɗaukakin Sarki, domin kai ka san cewa duk abin da yake kai mallaki, wato duk abin da yake mallakinka ne, kai a karan kanka kana sa ran cewa wannan abin bai isa ya fita daga tsarinka ba. Mashin ɗinka ne ko motarka ce, babu yanda za a yi wani ya sarrafa ta yanda ba inda yanda kake so ba, sai yanda kake so za ka sarrafa ta. Ɗanka ne, yanda kake so ka yi haka kake ganin zai yi. To wannan kuma kai ne ɗungurungum shi ya halicce ka, kaga kai ma yana da iko da kai, yanda yake so haka za ka yi masa. To shi kuma Ubangiji da ya halicce ka, abin da yake so kai masa shine ka bauta masa, ka ƙara samun kusanci da shi, ka zo ka bauta masa, ka yi masa da'a, sai ya ta ƙara maka abin da kake so ya baka. Duk abin da ka samu to shine fa ya kawo maka, ko menene shi. Ba wani abu da kake da iko da shi wanda ba shi ya baka ba. Ashe ya cancanci ka ji girmansa, ya cancanci ka ji tsoronsa. Kuma in ya ga dama, bisa adalcinsa da rahamarsa da jin kansa, in ya ga dama sai ya ƙwace wannan abin daga hannunka, kuma babu yadda zaka iya yi. Shi ke da iko da yake da ikon da ya fi na kowa. In ya ga dama sai ya ƙwace abin da ya baka din, babu kuma yadda ka iya yi. To kaga ko a nan ya isa ka ji tsoronsa subhanahu wataala. Shi ke da rayuwa, shi ke da mutuwa, shi ke da arziki, shi ke da akasin haka. Duk abin da ka gani Allah shi ke da ikonsa, shi ke da mallakinsa. Shi ya mallaki lafiya, shi ya mallaki rashin lafiya. To wanda ya mallaki wannan ya cancanci ka ji tsoronsa, domin kana wannan ɗaya daga cikinsu yana iya samun ka. Sannan kuma shi ya mallaki wuta da aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu cewa akwai aljanna akwai wuta, kuma ka imani cewa akwai aljanna akwai wuta. Wutan nan kuma mallakinsa ce subhanahu wataala. Yayin da ka ji tsoronsa kai da'a gare shi, zai saka wannan gidan na karamci. Yayin da kuma ka bijire ma dokarsa, ka saba masa, zai ƙyale ka kai ta abin da kake so. Ran da ya kama ka kuma zai saka wannan gurin da kai ka san babu tsira a cikinsa. Allah ya kare mu. To in kana son ka samu tagomashi a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, ka samu wannan gidan da yake da matsayi, ya kamata ka samu jin tsoron Allah, ka samu sanin girman Allah, ka samu tsoronsa. Tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala shi yasa ya game dukkan kowane abu. In ka zo za ka yi ayyukanka tsakaninka da mutane, ji tsoron Allah. Jin tsoron Allah shi zai sa ka yi adalci. Jin tsoron Allah shi zai sa ka yi daidai. Yayin da ka samu jin tsoron Allah, ka gushi, ba za ka taɓa a ganinka, ba za a taɓa ganinka wurin yin abin da yake algus, ha'inci ba. Ha'inci a cikin al'umma, ha'inci a cikin ayyuka, ha'inci a cikin komai. Daga lokacin da ka samu jin tsoron Allah, ka san cewa Allah yana muraƙabar ayyukanka, za ka ji tsoronsa, za ka kiyaye dokarsa, ba za ka saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Shi yasa tsoron Allah ya game dukkan wani abu. Kuma kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam, kullum ka karanta littafin Allah yana tattare da wannan wasiya din ta jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.